Shi yasa abin da yake wahalar da mu a wannan zamanin ba su ne sabubban saɓani na shari'a ba, sabubban saɓani na son rai. Shi yasa duk ƙanƙantar matsala 'yar ƙarama, wata ma ba ta da alaƙa da addini, sai ta rikite ta koma matsalan addini, daga nan sai ta koma matsalan tauhidi, daga nan sai ta koma matsalar wani ya shiga musulunci, wani ya fita a musulunci. Abin da ke wahalar da mu shine son rai a cikin addini, ƙarancin ilimi a cikin addini, hubbu shuhura, son a san mutum a cikin addini. Shi bai daɗe a harkan ba ma iya so a ce ya fi kowa. So da haka sai ya ɗauko waɗanda a karatun za su karantar da iyayensa da kakanninsa. Shi zai karatu gaba gare shekara 50 ba su ƙara nazari ba, amma sai ya ce shi zai musu raddi. In ku ya zo gabansu, to ko littafi ba wasali ba zai iya karantawa ba. Saboda me? Yana ga in ya zauna bai taɓa mutunci so ba wanda zai san shi. So bari ya zama shi ta'aliki yake akan manyan malamai don duniya ta san shi. Ba da haka ake girma a ilimi ba. Ana girma a ilimi na farko da yin aiki don Allah, na biyu da neman ilimi tukuru don Allah, na uku da ɗaukan al'amarin ilimi mataki-mataki gwargwadon iliminka, na huɗu da koyi da na gaba da kai da mutunta su da kaddara su. Sai ka ga iliminka ya albarka. Amma ba da taɓa mutuncin waɗanda time ɗin da suka fara karantar da addinin, kai a lokacin maybe ba a haife ka bayan an haife ka ana sa maka ma pampers ne kai. Saboda yanzu shine matsalar masu karantar da addini, akwai wanda su 'yan pampers ne, ba su ma san time da ake kunzugu da napkin a haɗa tsumma ba. Dan pampers ne, amma yanzu har ya girma. Wani in za ka duba jikinsa da kyau, maybe bai gama zubar da gashin aihuwa ba, amma automatically ya zama a sheikh. Saboda matsalar ba a regulating, babu wani authority da ke regulating wani shehi ne ko ba wani ba shehi ba ne. Shi kuma wanda bai karatun addini ba baya iya bambance ma wani mai ilimin da mara ilimin. Sai ɗauka duk wanda ya zauna a kujera yake magana addini shi ma malami ne. Amma inda kana da ido a addini, daga kajiya yadda ya ja ayar ka san bai karatun ba, in ya ja hadisin ka san bai ba. Wa inda yake da gyaran zuciya yana kaman wai yana jin kaki ne ko kuma yana jin wallahi ba haka ban, abun ne yake karantuwa, amma kai duk baka sani ba. Kuma in ya buga wasalin ba za ka gane ba. Wasali sai ya zo ya daka, amma baka fahimta ba. Ita matsalan ilimi ana yin ta ne da mataki-mataki. Duk waɗanda suka rigaye ka addini, ko ka saba musu a fahimta, ka riƙa mutunta su da girmama su da ganin darajarsu, kuma ka gane 'yan adam ne, suna iya daidai, suna iya kuskure. Mai iya kuma a wurin da kake cin mutuncinsu sun ma fi ka gaskiya, kai baka fahimci abin ba ne, saboda iliminka da shekarunka da experience bai kai ka fahimta ba. Maybe littafi ɗaya ka samu ɗan kutaib kai nazari a matsalar da kake taɓa mutuncin wanda fi ka, maybe ya duba littafi ya fi 100, kai baka sani ba. To amma saboda gaggawanci da zuci, daga ka samu pamphlet mai shafi 30, ka bi shi, ka ji yadda aka karanta shi, ka bi ta'alim, sai ka zama kai ma mai fatawa. Ba haka addini yake ba. Ana bin abubuwa a hankali. Abin da ke wahalar da mu a wannan society, wallahi al'azim, shine dalilan saɓani na son rai. Shi yasa muka duba littafin Kaifa Nakhtalif, shafi na 103 da 104 da 105 da 106,